Akan abin da ya faru a jihar Neja na dakatar da wani matashi daga da'awa da kafa masa dokar kada a sake jin muryarsa a matsayin malami ko mai karantarwa. To sai muka rubuta cewa za mu yi bayani game da shi wannan yaro, ko in ce shi wannan matashi da aka dakatar da daga da'awa, aka tsayar da shi saboda hujjoji da dalilai da aka bayyana. Abu na farko jama'a, ku yi haƙuri, zan ɗan ba da wani ɗan takaitaccen labari gajere sosai, cewa ba tun yau ba, ba bayan gwamnatin jihar Neja ta dakatar da shi wannan yaro ba. A'a, tintini tintini na adana wasu sautuka da wasu maganganu na shi wannan yaro waɗanda suka dace da abin da Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya rubuta a cikin littafinsa mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Wannan littafi na Muhammad Yusuf ne, shugaban Boko Haram. Littafi ne na Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya bayyana wato aƙidunsu da manhajinsu da abin da suke kai. Tun a wannan lokaci na adana sautukan wannan matashi, na kira shi a waya, ina da lambar wayarsa, na kira shi a waya, na ce masa, da Allah kana zuwa jihar Kano? Ya ce eh, ina zuwa jihar Kano lokaci zuwa lokaci. Sai na ce to da Allah idan ka zo jihar Kano ina so ka kira ni mana, ina so mu haɗu da kai. Muhammad bin Muhammad ya ce min babu laifi, yana sa rai a cikin watan Oktoba. Ya ce a cikin watan Oktoba insha Allah zai shigo jihar Kano, kuma ya yi min alkawarin zai kira ni idan ya shigo. To bayan watan Oktoba ya shuɗe, sai na ɗauki waya na sake kiransa. Sai ya ce min bai samu damar zuwa ba saboda yanayi. E, ya yi niyyar ya zo amma wani uzuri ya hana shi zuwa. Amma ni idan ko kuma ni na ce masa to shikenan, idan na zo Abuja ko na zo Suleja ni zan kira ka, kuma zan so mu samu dama mu tattauna ni da kai akan wasu maganganu naka. Sai ce in tura masa maganganun, ya ce in tura masa ta WhatsApp. Na ce to shikenan, zan lalubo su, idan na gansu kuma zan turo maka. To kun ji yadda muka yi da yaron. Abin da ya sa ni ban yi magana a kansa ba, ban yi kuma raddi akan maganganunsa ba, na fi so mu haɗu da shi ido da ido. Na yi burin mu haɗu da shi ido da ido, baki da baki, saboda ina so in tabbatarwa da duniya cewa wannan yaron da kuke gani, Muhammad bin Muhammad na Suleja, wannan yaron na rantse da girman Allahn da yake sammai bakwai, wallahi tallahi ba ahlus sunna ba ne. Na rantse da girman Allahn da yake saman al'arshi, wallahi tallahi aqidar Boko Haram yake yaɗawa. Wallahi tallahi dan Boko Haram ne. Aqidar Boko Haram ce. Zan danna ku ji wa yake maganar wani hoto, wa yake maganar wani usulubi, maganar banza, maganar wofi. Ba maganar hoto ba ne, ba maganar usulubi ba, aƙida ce yake da ita ta Boko Haram. Aƙida ce mai mahimmancin gaske cikin manya-manyan aƙidun su Muhammad Yusuf, wannan yaron yake ɗauke da ita. Abin da yasa yanzu na fito nake bayani, saboda na ji mutane da dama sun ce wannan yaro ba a yi masa adalci ba, an dakatar da shi ba tare da an yi munazara da shi ko an tattauna da shi ba, an yanke masa hujja. To ga sanarwa ina miƙawa, ina miƙa sanarwa zuwa ga kwamitin malamai na jihar Niger. Idan kuka tashi shirya zama da shi wannan Muhammad bin Muhammad, wannan ɗan Boko Haram, idan kuka tashi shirya zama da shi, da Allah ina neman alfarma, na ɗauke muku baki ɗaya, kada wanda ya zauna da shi.
Dan Allah ku aiko min da goron gayyatar, ku ɗora min nauyin ni kaɗai, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zan sauke wannan nauyi. Zan tattauna muku da shi wannan matashi, zan tabbatar a idon duniya cewa wallahi tallahi wannan yaron yana ɗauke da muguwar aƙida gurɓatacciya ta Boko Haram. Amma rauni na ilimi da shashanci na masu yawa daga cikin masu karantarwa, wai sun tafi, wai ana magana kan Muhammad bin Muhammad, wai sun tafi wai suna zancen usulubi, wai wasu sun tafi suna zancen hoto, wasu sun tafi suna cewa ya zagi malam wani da malam wani. Ba a nan gizo yake sakar ba. Wannan yaron ɗan Boko Haram ne. Na rantse da girman Allah da yake saman al'arshi, wallahi tallahi ɗan Boko Haram ne. Zan tabbatar da haka. Kada ku ruɗu da shirman duk wani mai shirme, kada ku ruɗu da shashancin duk wani mai shashanci cikin waɗanda ba su san aƙidar da suke jingina kansu zuwa gare ta ba, aƙida ta Ahlus sunna, ba su yi karatunta ba, ba su santa ba, shirme da hauragiya da hayaniya shi suka ɗauka da awar sunna. Ku rabu da mu game da waɗannan, ku zo mu yi karatu cikin nutsuwa da lissafi, ku ga abubuwan da za mu fito da su na ilimi da hujjoji da dalilai, waɗanda ina fatan wannan kwamiti na malamai na jihar Naija sa amsa wannan kira da nake yi. Idan aka tashi tattaunawa da wannan yaro, sa aiko min da goron gayyata, sa aiko min da goron gayyata, ba na buƙatar ko na mai. Sa aiko min da goron gayyata, in Allah yadda zan sa kuɗi na daga aljihuna, zan sha mai, zan zo har jihar Naija inda suka tanada, zan tabbatar a kan idon duniya cewa wallahi tallahi wannan yaron ɗan Boko Haram ne, wallahi tallahi ɗan Boko Haram ne, ba shi da alaƙa da Ahlus sunna ta kusa ko ta nesa. Aƙidar Ahlus sunna ta yi gabas, yaron ya yi yamma. To jama'a, kada mu tsawaita muku surutu, ku zo mu biyo abin daki-daki. Idan kuka lura jama'a, duk wanda ya tsaya ya ta'ammuli, duk wanda ya tsaya ya ta'ammuli zai ga karatun wannan matashi, duk karatuttukansa da sautukansa da bidiyonsa da ake yaɗawa a ko'ina a social media, idan ka kasa 90, idan ka kasa 100, to za ka tarar kashi 95 yana magana ne akan dimokuraɗiyya. Za ka tarar yana magana ne akan dimokuraɗiyya. Idan ka kasa karantarwarsa kashi 100, 95 yana magana akan cewa dimokuraɗiyya kafirci ne, dimokuraɗiyya kafirci ce. To ai ba a nan ne aka samu saɓani tsakanin Ahlus sunna as-salafiyyin da kuma al-khawarij yan Boko Haram. Ai ba akan cewa demokaradiyya kafirci ce ko ba kafirci ba ne, ai ba a nan aka samu saɓani ba. Cewa demokaradiyya, tsarin demokaradiyya kafirci ne, wannan abu ne wanda babu saɓani a kai. Babu saɓani a kai, saboda duk wanda ma ya san menene tarihin ita demokaradiyya har a ƙasashen Turai ɗin, to ya san me ake nufi da demokaradiyya. Ita demokaradiyya, wanda suke bibiyar tarihin ƙasashen Turai, a 1848 saura da aka yi a ƙasashen Turai, wacce ta faro daga ƙasar Faransa, wato abin nan bore da aka yi wa gwamnati, aka yi wa sarakuna a wancan lokaci 1848, wanda aka fara shi daga ƙasar Faransa, aka kada sarkin Faransa, wato Louis kenan, Philippe, Louis Philippe, aka kada shi, wannan shine sarki. Kada ku manta ƙasashen Turai ɗin nan ba fa yadda kuke ganin su a haka ba haka suke ba. Yadda kuke ganin su wai ana zaɓe bayan shekara 4 ko shekara 6 a ce wannan shugaban ƙasa ya sauka, an kawo wannan shugaban ƙasa, ba fa haka abin yake ba tintini. Su ma sarakuna ne da su. Ƙasashen Turai suna gudana ƙarƙashin mulkin sarakuna. A 1848 suka yi bore Don hamɓare waɗannan wato sarakuna da suke mulkarsu. Sama da ƙasa 50 a cikin ƙasashen Turai suka yi wannan bore, suka kada sarakunan, suka zo suka tabbatar da demokuraɗiyya a cikin ƙasashensu. Aka koma ana irin wannan tsari da muke gani a yau. Amma da asali sarakuna ne da su. A 1848 aka sauke sarkin Faransa. Suna yin nasara a Faransa, sai sauran ƙasashen Turai su ma duk suka karɓa. Aka yi ta yi wa sarakuna bore, ana kada su, ana mai da ƙasar jamhuriya, ana mai da ƙasashen jamhuriya, suna komawa ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Abin da ya sa Turawa suka yi bore ga sarakunansu a 1848 zuwa 1849, saboda sarakunan suna gudana ne ƙarƙashin wato jagoranci na malaman addini, wato malaman addinin Kiristanci su ne suke musu jagoranci. Ana mulkin ne ƙarƙashin addinin Kiristanci da jagoranci na Bible. Ina ba da muna fahimta, ba demokuraɗiyya ake ba, Kiristanci ake yi a ƙarƙashin jagorancin addinin Kiristanci, ƙarƙashin jagorancin Bible. Da haka malumansu na Kirista su ne suke riƙe da komai na ƙasar. To kowa ya sani addinin Kiristanci gurɓataccen addini ne wanda an gurɓata shi, an lalata shi ba yanda Allah ya saukar da shi ba. Ana yin sa gwargwadon son zuciyar mutane. Malamai suna ci da addini. Idan mutum ya yi sata ko ya yi zina, sai a ce in ka yi wani zunubi, sai a ce ba Allah ba zai gafarta maka ba sai ka zo ka kawo wa malam miliyan kaza, sai ka biya kuɗi miliyan kaza. Haka aka yi ta musu wannan abin nan coge na addini, ana cutar su. To da suka gaji da wannan azabar da ake musu da jagoranci na addinin Kiristanci, sai suka yi wa addinin Kiristanci bore, suka tumɓuke duk sarakunan da suke wannan jagoranci, suka tabbatar da ilmaniya da shiyu'iyya da febraliya, suka tabbatar da demokradiyya. Aka koma ana amfani da constitution, ba wani littafi na wani addini ba. Suka ce wannan addinin Kiristancin addini ne azzalimi mai cin kuɗin mutane da cin dukiyarsu. Kuma sun yi gaskiya, haka abin yake. Da haka suka yi bore, suka kada waɗannan sarakuna, suka ture wannan shugabanci na Kiristanci, aka kawo demokaradiyya. Da haka ita demokaradiyya ma'anarta ba ma buƙatar addini ya mana jagoranci. A taƙaice kenan, mu za mu yanka wa kanmu da kanmu dokokin da muka ga sun dace. Ba za a ce mana wai Allah ya ce ko Allah ko manzon Allah ya ce ba daga kowane addini. Ba ma buƙata daga kowane addini a ce mana wai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce wai ga doka. A'a, mutanen gari su tsaya su zaɓi dokar da suka ga dama. To kaga wannan kowa ya san wannan ya ci karo da addinin Musulunci. Duk da cewa wancan bore da aka yi a ƙasar Turai 1848 an yi shi ne ga addinin Kiristanci, to amma abin da aka kawo ya maye gurbin yana faɗa da duk wani abu da ya amsa sunan addini. Wato ba mu yadda a danka jagorancinmu ga Allah ko ga wani manzo cikin manzanni ba. Mu za mu jagoranci kanmu da kanmu, mu za mu zaɓa wa kanmu abin da muka ga dama mu ce haramun ne, mu za mu haramta wa kanmu abin da muka ga dama, mu halatta wa kanmu abin da muka ga dama. Ba za a rubuta mana a constitution a ce wai zina haramun ba ne, a'a, mutanen gari za a tambaya. Idan mutanen gari sun zaɓi cewa zina haramun ne, majority sun ce a rubuta haramun ne, sai a rubuta. Idan majority suka ce a rubuta zina ba haramun ba ne, sai a rubuta a constitution cewa zina ba haramun ba ne. Idan aka zo ana kokwanto giya a rubuta ta laifi ne a constitution ko shan giya ba laifi ba ne, sai a ce a tambayi majority, a tambayi mutanen gari. Idan mutanen gari suka ce a rubuta musu shan giya ba laifi ba ne, to haka za a rubuta a constitution shan giya ba laifi ba ne. Idan mutanen gari suka zaɓi a rubuta shan giya laifi ne, sai a rubuta shan giya laifi ne. Wato madogara wajen Samar da dokoki shine ra'ayin mafi rinjaye cikin mutane. Wannan shine dimokuraɗiyya. Wato asalin kalmar democracy, asalin kalmar Latin word ne. Latin word ne wacce ma'anarta kalmomi ne guda biyu, demo da kratos. Demo daban, kratos daban. Idan aka haɗe su sai a ce democracy. Ina ba da muna fahimta. Wato demo shine people, da Larabci ka ce ash-sha'ab, wato mutanen gari. Wannan kratos kuma shine al-hukum aw sulta. Wato idan aka ce democracy ana cewa al-hukmu lish-sha'ab. Giya halal ne, giya shan giya laifi ne ko ba laifi ba ne? Democracy, a tambayi mutanen gari, ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ba wani addini ba. To kaga wannan kowa ya yadda kafirci ne, kowa ya yadda kafirci ne. To in haka ne mun yadda demokradiyya kafirci ne, ta ci karo da musulunci, tana nufin hukunci ba na Allah ba ne. Mu kuma a Qur'ani Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Mu kuma a Qur'ani Allah ya ce hukunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. To idan haka ne, menene saɓaninmu da wannan matashi? Menene saɓanin ahlus sunna as-salafiyyin? Me saɓaninsu da Boko Haram akan wannan gaba ta demokradiyya? Na faɗa, duk wanda yake sauraron wannan yaro Muhammad bin Muhammad, inda kana sauraron sa, to zaka tarar kashi 95 na maganganunsa sun ƙare akan demokradiyya. Ɗan ƙoƙarin nan ma da matasa suke yi, zaka ga galibin matasa suna wani ƙoƙari, zaka ga suna raddi ga aƙidu na shirka, na kafirci, na ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriyya. Zaka ga shi ba ruwansa da wannan. Zaka ga ba ruwansa da wai maganar ya ɗauko wani littafi yana cewa wai ga 'yan Tijjaniya sun ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A'a, shi kafirci a wajensa shine demokaradiyya. A demokaradiyya kafirci ya fara, a demokaradiyya kafirci ya ƙare. Wannan yayi sak kwabo da kwabo tsakaninsu da Muhammad Yusuf. Wannan yayi daidai da daidai tsakaninsu da da'awar Boko Haram, babu wani bambanci. Abin da 'yan Boko Haram suka kenan, kwabo da kwabo, da'awar Boko Haram da ta wannan matashi a wannan gaba shine magana kan demokaradiyya, magana kan demokaradiyya. To idan ba mu da saɓani tsakaninmu da shi kan cewa demokaradiyya kafirci ne, to in me saɓaninmu da shi? Saɓaninmu da shi, za ku ji wannan yaro yana faɗa a wurare daban-daban, zan danna ku ji. Yana faɗa yana maimaitawa cewa duk wanda ya shiga wannan tsari na demokaradiyya to arni ne. Duk wanda ma ya dangwala ƙuri'a, ya yadda ya fita zaɓe ya dangwala ƙuri'a, to shi ma arni ne, ya yadda da kafirci. Duk wani shugaba da ya bi tsarin dimokuraɗiyya ya zama shugaba, ya samu shugabanci ta wannan tsari, duka shugabannin demokaradiyya ko shugabannin da suka zo ta hanyar demokaradiyya duka arna ne. Wannan ita ce aƙidar Boko Haram kwabo da kwabo. At-takfir wal hijra, wanda mu a nan arewacin Najeriya ake kira Boko Haram.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa
Mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Me yake nufi? Wato duk wanda ya shiga cikin tsarin dimokuraɗiyya to wannan arne ne, ba shi da alaka da musulunci, bai da alaka da Allah ko manzan Allah. Ko da ko ƙuri'a ya dangwala, ko ƙuri'a ka je ka dangwala, to ka yadda da tsarin demokaradiyya, ka zama arne. Idan ka mutu bai halatta ma a ce Allah ya maka rahama ba. To kun ga wannan shine aqidar Muhammad Yusuf kwabo da kwabo. Wannan shine aqidar su Abubakar Shekau. Wannan shine aqidar at-takfir wal hijra. Wannan shi ita ce aqida ta at-takfiriyin na duniya. Duk inda takfiriyin suke a duniya, wannan ita ce aqidar su.